Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Auren Jidda wallafar Amina Slimzi. Mikewa Umma ta yi a fusace tare da faɗin, "Ni na tafi sai an jima." To shikenan, a gaida gida. Gudu Abdullah ke shararawa kamar zai tashi sama tsabar bakin ciki, ko ganin gabansa baya yi, ga faduwar gaba da ta tsananta a gare shi. Tunanin furucin Ramla yake ta yi, anya kuwa ba hakan ne yasa Jidda ta yi abin da ta yi ba, amma Ramla yau gashi tana faɗa masa za ta yi ba laifi ba ne, wato ta zo ta sanar masa da na Jidda a matsayin laifi, kenan shine silar da Jidda ta koma hudar banza da abokinsa. Gumi ne ya karyo wa Abdallah yana karya kwanar shiga street ɗin gidansu. A ƙofar gidan Abdallah ya yi fakin motarsa, ko ciki bai shigar da ita ba. Fitowa ya yi cikin sauri ya nufi ma keken gate ɗin gidan ya shiga kwankwasawa. Mai gadi ne ya buɗe ƙaramar ƙofar gidan don ganin mai kwankwasawa. Suka haɗa idanu da Abdallah, nan da nan ya ja da baya ya tsugunna tare da faɗin, "Barka da zuwa, ranka ya daɗe." "Barka dai," abin da Abdallah ya faɗa kenan, bai ko tsaya gaisuwar da suka saba yi ba, ya shige cikin gidan da sauri. A bayansa mai gadi ke tafiya cike da gulma yake tambayarsa, "Yau ko me ke faruwa oho, uwar ta zo ga kuma ɗan ya shigo a fusace, gila dai wani gagarumin lamarin ne yake faruwa." Juyowa ya yi cikin sauri ya nufi gate wajen zamansa, da sallamarsa ya shiga falon, idanuwansa sun yi jajir kamar gauta. Tana inda take zaune ta fara fara'arta, "Oyoyo Abdallah na, duk da na yi fushi ayi, ka share ni ka manta da mamanka ko?" Ƙarasawa ya yi tsugunna a gabanta yana shafa kai ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya Goggo, wallahi abubuwa ne suka sha kaina, shi yasa ban zo na gaida ki ba." "Abubuwa ne suka sa ka mance da uwarka ko Abdallah, ko kuwa kana jin tsoron zuwa gaishe ni ne saboda ka saki matarka ka auro aminiyarta?" Abdallah kenan. "Yanzu duk ba wannan ba, bari in kawo maka ruwa mai sanyi da lemo ko?" Tana ƙarasa maganar ta miƙe ta nufi kicin ɗinta. Bin falon yayi da kallo, babu abin da ya canja. Hajiya Gwaggo kenan, akwai tsafta, gashi ba ta taɓa haihuwa ba, ita ce kanwar mahaifinsa da ke mugun sonsa. Kamshin turare ne ko ina a falon. Shigowarsa ne ya sa ya daidaita nutsuwarsa, ta dire masa tire na lemo da ruwa da cup. Da kansa ya ɗauka ya zuba lemon exotic mai sanyi ya sha sosai, sannan ya ajiye sun koyar da kansa ƙasa. Shiru Hajiya Gwaggo ta yi tana karantar yanayin nasa kafin ta yi gyaran murya cike da lallashi ta ce, "Ya dai Abdallah na, na ga yau ɗan gwaggon kamar yana cikin damuwa, me yake tafe da kai?" Shiru yayi kafin daga bisani ya soma magana da faɗin, "Hajiya, ina cikin damuwa mai yawa, kaina ya kulle. Mun kai matsayin da matar da na auro yau take ce min tunda bana bata kulawa, bani da lokacin ta sai na aiki na, ita ma za ta kawo kwarto gidana kamar yadda Jidda ta kawo mai ɗebe mata kewa." Tafa hannu Hajiya Gwaggo ta shiga yi tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake faɗa haka Abdullah? Ita amaryar taka ce take faɗin hakan? Kai dan kwal ubanka ban gane me kake nufi ba." Gumi ne ya karyawa Abdallah ya ce, "Irin matsalar da muka samu da Jidda kenan. Gwaggo, kaf mata na ba su rasa ci ba, ba su rasa sha ba, ballantana sutura, amma ba su da wani aiki da ya wuce complain wai ba ni da lokacin su, ba na ba su haƙƙin su, ba na musu soyayya. Gwaggo, irin yanayin aiki na wallahi ba ni da lokacin kaina, kuma duk abubuwan da nake yi da kuɗin da nake nema ina yi ne don in sama mana abin da za mu rufa wa juna asiri. Gwaggo, ni irin mutanen nan ne da ba su cika son soyayya ba. Ni ba na son na ce wa mace in yi ta hira da ita ina bibiyar ta kamar bindi wai da sunan soyayya, san ba haka nake ba. To irin haka ne ya faru tsakanina da Jidda, ashe amana ta suke ci ita da amini na Bilal, shine na sake ta na auri Ramla, ita ma ga abin da take faɗa min a yanzu. Yanzu abin da ke damuna bai wuce tunanin Jidda da yake hana ni sukuni dare da rana ba. Babbar matsalar umma na ba sa jituwa da Jidda, ta ce ba ta da tarbiyya, yanzu ga Ramla ma ta fara kawo complaint ɗinta." Tausayin Abdallah da haushinsa ne ya lulluɓe Hajiya Gwaggo, ta ce, "Masha Allahu, haka nake son ji Abdallah, ai baka ga komai ba ma, ai duk abin da yake faruwa na sani, idan baka sani ba har gidan su Jidda na je, mahaifinka ya tura ni da niyyar dawo da ita, suka sanar min da rashin mutuncin da kai Abdallah, haka na dawo da sakakkiyar gwiwa, sannan dukkan abin da kai wa Jidda to an faɗa min." Kallon Gwaggo yayi cikin tashin hankali ya sunkuyar da kansa ƙasa cikin tsananin tashin hankali. Gwaggo ta numfasa ta ce, "Abdallah, duk kuɗin namiji, duk wadatarsa, kuma duk talaucinsa, babu abin da mace take buƙata a gare shi sama da soyayya da kulawarsa. Amma kai baka yi wa matanka hakan ba. Babban damuwa ma an ce min har a cikin gida ma wuni kake yi akan kwamfuta kamar bature. Shin ta yaya mace ba za ta buƙaci mai kulawa da ita ba. Ko ka san babu bala'in da ya wuce a ce mace ta san namiji a matsayin mijinta kuma ya zo baya bata kulawa na haƙƙin aure? Gumi ne ya karyo wa Abdallah, ya sa hannu ya share. Abdallah, sai ka ce wani jahili, haƙƙin mace shine wannan abin da baka da lokacinsa. Idan ci da sha ne da sutura, to ta zauna a gidan ubanta mana a yi mata, tunda ubanta yana yi mata daidai gwargwado. Mace tana so idan ta dawo gidanka ka mai da kanka gare ta, ka bata kulawa, ku yi hirar soyayya, ku yi hirar rayuwa. Ta nan ne idan wani abu na damunta za ta iya sanar maka, Abdallah, amma baka bata damar hakan ba. Ta yaya ko tana cikin damuwa zaka sani, balle ka share mata hawaye? Ka yi kuskure babba a rayuwarka, Abdallah. Gashi wajen yarintarka ka rasa mace mai nagarta da kima, uwa uba kuma mai tarbiyya kamar Jidda, ga kuma kunya. Goggo, Jidda fa amana ta ci, ita da amini na Bilal. Cikin tsawa Goggo ta katse shi da faɗin, uban waye ya ja ta ci amanar taka? Ka kama su turmi da taɓarya ne? Ko ka ga lokacin da ya ci amanar taka? Wai ma tsaya, ka tambayi shi Bilal ɗin dalilin sa na yin hakan? Bari ka ji Abdallah, ka yi arziki da ba wani ƙato na titi Jidda ke mu'amala da shi ba. Sannan wallahi Bilal na san taimakon ka yayi, amma idanuwanka suka rufe ka jefa kanka cikin da na sani ga haƙƙinta da yake bibiyar ka. Sun koyar da kai Abdallah yayi, kalaman Goggo suna yawo a kwakwalwarsa, suna sauka a cikin zuciyarsa kamar saukar aradu. Ga tsananin faduwar gaba da fargabar da yake ciki wanda bai san ko ta mecece ba. Kallon yanda yake gumi yasa Goggo ta ɗauki remote na AC ta ƙara ta ajiye, sanin ta ci gaba da cewa, kai ne ka kama Jidda da Bilal ɗin da kanka? Girgiza kai yayi ba tare da ya ɗago kai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdullah, to wane ne ya kawo maka wannan mugun labarin har ka amince da hakan? Tsoro ne ya cika zuciyar Abdullah dan ya san Goggo za ta iya marinsa. Amma haka nan muryarsa na rawa ya soma bayani. Goggo, Ramla ce ta sanar min da hakan, amma na samu tabbacin hakan ne a wajen mai gadin gidana. Dan na tambaye shi ko Bilal ɗin na zuwa gidan nawa, ya sanar min da cewa eh. Amma kuma daga baya na ji cewa Jidda bata ma san cewa Bilal amini na ba ne. Dafe kai Goggo ta ce, Abdallah, ka kashe ni. Wallahi tallahi tun wuri ko ba za ka dawo da Jidda ba, ka je ka nemi gafararta da na mahaifinka, don hakki ne ya fara yawo da kai tun ba a je ko ina ba. Sannan matarka da ke gida tun kafin ita ma ka halaka ta, ka bata lokacinka, ka cire wannan son aikin da ka sa wa zuciyarka kamar wani bature. Hakan ne zai sa ka tseratar da ita daga fadawa halaka. Sannan wallahi Ramla munafuka ce, ina da tabbacin tana da hannu wajen lalacewar auren Jidda. Ka yi bincike ka kuma yi tunani, Abdallah. Hawaye ne suka wanke wa Abdallah fuska, ya ce, Gwaggo, ki taimake ni ki fidda ni daga cikin duhun da nake ciki. Ina cikin tsananin tashin hankali, na rasa gane kaina musamman akan tunanin Jidda. Shiru Gwaggo ta yi kafin ta sauke ajiyar zuciya, ta ce, duhun da kake ciki ba ni zan cire ka a ciki ba, saboda kai ne ka jefa kanka cikin duhun ka rabu da hasken rayuwarka. Gashi ita Jidda saboda mai kunya ce bata fito ta faɗa maka za ta kawo kwarto gida ba. Wannan kaɗai ya ishe ka tunani, Abdallah, kasancewar ka auro tsagera. Sannan mahaifiyarka kuma ka daina biye mata akan matanka, don wallahi idan kana biye wa Habiba sai ka yi aure 100 a duniyar nan. Jikin Abdallah ba ƙaramin sanyi yayi ba, hakika tabbas maganar gwaggon nasa haka ne, amma me yasa idanunsa ya rufe? Ta yaya zai nemi Jidda ya roƙe ta gafara? Abbansa ya dace ya fara roƙa gafara, amma Jidda sai ya gudanar da wani bincike tukunna kafin ya je gare ta. Shiru suka yi dukkaninsu su biyun a falo. Wata uwar harara Gwaggo take watsawa Abdallah cike da takaici. Miƙewa Abdallah yayi ya ce, Gwaggo zan tafi, zan dawo Gwaggo insha Allah. Ba za ka tsaya ka ci alkubus ba, shi zan yi fa. A'a, wajen aikin mu zan je, akwai abin da zan yi submitting. To Allah ya tsare, ka dai ji abin da na faɗa maka ko? Yace na ji Gwaggo. To ka gaida mai ɗakin naka sai na ji ka. Ta yunƙura ta ɗauki tire ɗin da ya sha lemo ta nufi kicin, shi kuma ya fice daga gidan. Zaune yake a ofis ɗinsa ya dafe kansa, gumi ne kawai ke karyo masa. Furucin Gwaggo ne ke yawo kwakwalwarsa. Dukkan abin da za ka yi wa mace babu abin da take buƙata face kulawarka da soyayya. Idan tufatarwa da ci da sha ne, ta zauna a gidan ubanta mana a yi mata. Kansa ne ya sara, nan da nan kansa ya ɗauki caji. Tabbas ya tafka babban kuskure na rashin bawa mace kulawa a rayuwarsa, amma me yasa Jidda za ta yi masa haka? Wata zuciyar ta kwaɓe shi da kula. Abdallah, kar ka fara wannan tunanin. Gyara ya dace ka yi a rayuwarka, to ta yaya? Rinsa idanuwansa ya yi, wani tururin baƙin ciki ke tasowa daga ƙirjinsa yana fitowa daga bakinsa. Duhu ya so magani, hakan ya sa ya kife kansa a tebur ɗinsa kusan minti 30 yana tunanin yadda zai samu mafita. Miƙewa ya kalla agogon hannunsa, wajen azahar ne yanzu, amma san ba zai iya aikin nan ba. Gida ya dace ya koma, ya rufe ofis ɗinsa ya fito ya samu sabon receptionist ɗinsa Amadi. Ya ce, Amadi, ranka ya daɗe, barka da fitowa. Barkan ka dai.
Bana jin daɗin jikina, zan je gida sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Oke sa, Allah ya ƙara lafiya. Gaba Abdallah yayi bai ko saurari me zai ƙara cewa ba. A ɓangaren Bilal kuwa, tun da ya fito falo yana zuba ƙamshi, Ammi ke kallonsa tana murmushi. Yayin da idan Zai yake kansu tana mamakin menene dalilin da yasa Ammi ke kallon Bilal tana murmushi haka. Tasowa yayi daga inda yake zaune ya zo gefen Zai ya zauna ya zuba mata idanu. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi saboda yanda ya yi mata kwarjini. Yana kallon ƙaunarsa da soyayyarta a ƙwayar idanuwansa, amma ta yaya zai saba mata ta cire sansa a zuciyarta? Ya ce, "Zai bebin Ammi," cikin wani irin yanayi ya kira sunanta wanda ya haifar mata da kasala. Cikin jikinta ta ji wani iri wanda har sai ta kasa amsawa sai kallonsa da ta yi. "Ina so ki tashi ki raka ni zance, kin ji?" Ya kafe ta da ido yana son ya ga yanayinta. Zaro ido ta yi waje, "Zance yaya Bilal wajen wa? Dama har budurwa gare ka kenan?" Miƙewa Ammi ta yi tana girgiza kai cike da tausayin yar tata. Gyaɗa mata kai yayi ce, "Eh, ko ba kya so in sama miki anti? Antin ma wadda kika sani ta zama matar yayanki." Take abin da Walida ta faɗa mata kwanakin baya ya dawo mata a zuciya, cewar Bilal Jidda yake so. Hawaye ne ya kawo a idanuwanta da har ta kasa jurewa suka zubo. Kafe ta yayi da ido ya sa hannu ya dangwalo hawayen ya ce, "Menene wannan kuma Zi? Hawaye fa, kukan me kike yi? Ko ba kya so yayanki ya samu farin ciki a rayuwarsa?" Girgiza kai ta yi tana hawaye ta ce, "Ina so mana, ina son farin cikin ka ko da ni zai zame min baƙin ciki." Miƙewa yayi ya basar da kukan da take yi dan baya son zuciyarsa ta karaya da tausayinta. A halin yanzu babu wadda zuciyarsa ke mararin gani kamar Jidda. Ya ce, "To goge hawayenki." Babu musu ta sa hannu ta share hawayen nata cikin i'ina ta ce, "Na share." "To tashi ki raka ni makota wajen Jidda." Yana faɗin haka yayi gaba abinsa. Daskarewa ta yi a zaune, zuciyarta na yi mata lugude. Shi ko can kusa da gate ya tsaya yana jiranta, ya sa hannu a aljihu. Har ya fidda ran za ta fito sai ga ta ta fito, ya kau da kai dan baya son haɗa idanu da ita. Zaune Jidda take a falon tana makale da waya tana kyalkyala dariya. Tana waya ne da su Abida, tana shaida musu za ta dawo nan da sati 2, zai ta yi sallama. Gwaggo ta amsa kasantuwar Jidda tana waya, hannu Jidda ta miƙa wa Zai alamar ta taho gare ta. Gintse murmushinta ta yi lokacin da Bilal ya yi sallama cikin ɗakin, ƙamshin turarensa suka gauraye falon. Miƙewa Gwaggo ta yi don ta san da zuwan na Bilal, ta ce, "San da zuwa yaro." Durƙusawa yayi ya ce, "Ina yini Gwaggo?" Cikin muryarsa mai sanyi. "Lafiya ƙalau muke. Ka zauna mana ɗana, kai ma ai nan gidanku ne." Datse wayar Jidda ta yi ta wargar akan kujera, cikin sauri ta miƙe tana faɗin, "Mu je ciki Zi." Gwaggo ta dakatar da Jidda cikin tsawa. "Ke Jidda, ina kuma zaki je? Dakata." Cak Jidda ta tsaya ba tare ta motsa ba. "Dawo ki zauna. Kina ganin kin yi bako shine zaki tafi? To wallahi kika bar falon nan sai na sa Buhari ya ci mutuncinki idan ya zo." Cikin faɗa Gwaggo ta yi maganar, sannan ta ce wa Zainab ɗin, "Mu je ciki ko?" A sanyaye Zi ta miƙe, kishi ya tarnike ta, ta bi bayan Gwaggo suka fice gaba ɗaya. Hawaye ne ya shiga zuba idanuwan Jidda kamar ruwa. Miƙewa Bilal yayi ya ƙarasa gabanta ya tsaya dab da ita, suna iya shakar numfashin juna. Hawayen da take yi ne yake ji kamar ruwan dalma mai zafi ke sauka a ƙirjinsa. Nan da nan ya ji jikinsa ya kiɗime da tashin hankali da damuwa. Tsugunnawa ya a gabanta, ya tara hannuwansa kamar mai addu'a. Hawayenta na ɗiga a hannun nasa tare da sunkuyar da kai a ƙasa, shi ma nasa hawayen suna zuba. Shiko Abdullah yana zaune da mai gadin sa yana masa tambayoyi. "Kace Bilal yana zuwa gidan nan idan bana nan ko?" "Eh ranka ya daɗe, yana zuwa, amma mafi yawanci zuwan da yake yi mai ɗakin ka ta yanzu ita ma tana zuwa a lokacin." Gaban Abdullah ne ya yanke ya faɗi. "Kenan kana nufin Ramla ta san Bilal?" "Ban dai sani ba ranka ya daɗe, amma tabbas tana zuwa, don akwai ranar da ya riga ta zuwa ma sai na ga ta dawo da baya ta ciro wayarta a jaka kamar tana musu bidiyo ne. Amma dai ban san me take yi ba gaskiya, kuma ranar ma tare suka fito ita da Bilal ɗin." Gumi ne ya jika Abdallah cikin tashin hankali ya dafa kansa da ke barazanar rabewa biyu. To me hakan yake nufi? Kenan Ramla ta san alakar da ke tsakanin Jidda da Bilal? Za ta iya sani, wata zuciyar ta bawa Abdallah amsa. Sai dai kada ka kuskura ka yi binciken da zai kashe aurenka a take. Ka sa wa zuciyarka ruwan sanyi, ka bi komai a hankali, kar ka sanarwa da Ramla binciken da kake yi Abdallah. Wata zuciyar ta kwaɓa Abdallah da faɗin haka. Zaune yake akan bencin mai gadi don tun dawowarsa bai shigar da motarsa ba, ya ajiye ta a waje ya zauna a wajen mai gadi. "Ranka ya daɗe, ba dai wani abu ba ne ya faru ko?" Mai gadi ya datse masa tunani. Girgiza kai Abdallah ya ce, "Babu komai. Yaushe ne ƙarshen zuwan Bilal gidan nan, zaka iya tunawa?" Dan jim kaɗan mai gadi yayi ya ce, "Gaskiya an daɗe, dan ranar da ya zo da shigarsa da fitowarsa bai fi minti 5 ba. Kuma ko da ya fito na gan shi cikin wani irin yanayi mai kama da nadama." Dafe kai Abdallah yayi, tsoro da firgici ya cika shi. To ko dai Bilal ya kwanta Da Jidda ne, shi yasa ya fito cikin nadama. Sai da suka gama sannan yayi da na sani. Rinsa ido yayi, gabansa na ci gaba da faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ambatawa a cikin zuciyarsa. Miƙewa yayi yana haɗa hanya ya nufi motarsa, yayi mata ki yayi horn, mai gadi ya buɗe masa gate ɗin ya shiga. Tana zaune a falo ta harɗe ƙafa ta jiyo horn ɗin motar Abdallah. Kallon agogo ta yi, yau agogo sarkin aiki an dawo gida da wuri haka? Lallai ko an yi tunanin na kawo kwartan ne. Ta kyalkyale da dariya, ta yi fari da ido. Ashe yana so na kuma yana kishi na. Abdallah kenan, ka shigo hannuna ashe. Ta miƙe tana wata tafiya ta ƙarasa jikin ƙofa. Yana shigowa ta rungume shi, shi ma rungume ta yi a wannan karan. Mamaki ne ya cika Ramla. Shi ko wani abu ne mai ɗaci ya taso masa daga ƙirji. Ina ma Jidda ce ya rungume haka? Me yasa bai nuna mata soyayya ba har ta ci amanarsa? Me yasa zuciyarsa ta kasa son Ramla? Tambayar kansa yake yi. Take binciken da yayi ya dawo zuciyarsa. Ya ɗan janye jikinsa ya yi mata light kiss. Ji ta yi kamar ta suma dan daɗi, sai ta kalle shi ta ga idanuwansa sun yi jajir. Ya dai my dear, me ke damun ka ne, akwai wani abu ne? Ba tare da wani tunani ba ya ce, babu komai Jidda. Zaro ido ta yi cikin tsananin kishi ta ce, au, yau kuma ni ce na koma Jidda Abdallah, ai na san dama zuciyarka tana tare da matarka, to wallahi ba zan yarda ba. Ta faɗi hakan cikin fushi tare da fashewa da kuka ta nufi ɗakinta. Girgiza kai yayi cikin damuwa ya bi bayanta. A ɓangaren su Bilal kusan minti 40 yayi a hakan Jidda ba ta da niyyar yin magana sai hawayen da take yi. Miƙewa yayi ya tsaya dab da ita yana mata wani kallo wanda ya sa tsigar jikinta tashi. Nan da nan ta ji wani iri, ya ce, I'm sorry love of my life. Jidda na yi miki laifi, na sani fushi kike yi da ni, amma na san kina so na dan ina ganin soyayyata a waɗannan kyawawan idanuwan naki farare tas masu haskaka min zuciyata da rayuwata gaba ɗaya. A karye yayi maganar, wani kallo ta watsa masa, murmushi yayi ya san dalilin ta na yi masa wannan kallon. Zuba hannuwansa yayi aljihu yana fuskantar ta, ya sa hannunsa ya ɗago fuskar ta yana kallo. Ya ce ki kalli ƙwayar ido na ki ce ba kya so na, ki ce yanzu babu so na a cikin zuciyarki, soyayyar mijinki ce cikin zuciyarki, in kuma yi miki alƙawarin fita a rayuwarki, amma kafin na fita sai na sada ki da mijinki tukunna, amma cikin awanni 27 za a sanar miki da saƙon mutuwata. Rintsa idanunta ta yi, ya ce ki buɗe idanuwanki ki ce ba kya so na Jidda, ki faɗa min kin ji, wallahi Jidda kina so na, na san kina so na, ni ma kuma soyayyar ki ce fitilar da ke haska min rayuwata. Soyayyar ki ita ce ta yi bishiya mai inuwar da ta zame min garkuwa a yanzu haka. Soyayyar ki ce ta yi rassa na jijiyoyin da ke cikin jikina, ta zama jinin da ke yawo a jikina zuwa zuciyata. Kwace fuskarta ta yi ta kau da kai gefe guda, murmushin nasara yayi a karo na farko. Don ga dukkan alamu maganganun da yake faɗa mata sun shige ta ba kaɗan ba. Ita kuma Ramla ɗaki ta shige ta faɗa kan gado ta fashe da kuka. Tsayawa ya a bakin ƙofa yana kallon yadda take kuka. Gabaki ɗaya ya kasa ko motsi. Irin wannan kukan Jidda take yawan yi duk lokacin da suka samu matsala. Shashshekar kukan Jidda ce ta faɗo masa lokacin da ya mare ta a daren da ta kwana a falo. Rinsa idonsa yayi yana jin wani abu na sauka a kansa tamkar tsawa. Dafe ƙirjinsa yayi da ƙyar ya taka ya haye gadon ya janyo ta jikinsa ya rungume ta yana shafa bayanta. Cije bakinsa yayi yana jin wani abu mai kama da tuhuma a cikin zuciyarsa. Anya zai iya jure zuciyarsa ba tare da ya tuhumi Ramla ba? Lamo ta yi a jikinsa ta ɗago fuskarta tana yi masa wani kallo. Kana son matarka ko? Kana son ka dawo da ita ne? Ta yi tambayar tare da tsare shi da idanuwa. Shi ma tsare ta yayi da ido, hannunsa na bubbuga bayanta. Ya ɗaga mata gira ɗaya cikin sanyin jiki ya ce, Ramli, ina son Jidda har gobe, kuma ban taɓa jin tsanarta ba. Tun abin da ta yi min abin na bani mamaki sosai saboda na fara tunanin ta fi ni gaskiya. Wata zabura Ramla ta yi ta shiga ja da baya akan gadon tana kaɗa kai cikin tashin hankali. Kana son ta, kace baka taɓa jin tsanarta ba, kuma kana ganin ta fi ka gaskiya. Gyaɗa mata kai yayi ya ce ta fi ni gaskiya Ramla, ni ne silar lalacewar rayuwar Jidda har ta faɗa aikata zunubi ita da amini na. Na samu wannan cikakken bayanin ne a wajen kanwar mahaifina Hajiya Gwaggo. Tabbas duk namijin da ya kasance da irin halaye na to tabbas yana da babban kaso wajen lalacewar macen aure da za ta je bin wani namijin a waje. A halin yanzu ina yawan tsintar kaina cikin faduwar gaba duk lokacin da sunan Jidda ya faɗo min. A yanzu ke ma zan rinka baki haƙƙinki na aure da kulawa insha Allah. Hawaye ne ya wanke fuskar Ramla, wani irin kishi ya taso mata a wuya wanda ya sa ta kai hannunta wuyanta ta shaƙe tana kakari. Cikin zafin nama Abdullah ya fusge hannunta ya rungume ta. Tana kuka sosai tana kicikicin kwacewa daga jikinsa amma bai bata damar hakan ba. Ita kuwa Jidda wani kallo ta yi wa Bilal da ya haɗa hannuwansa biyu ta ce ba na son na ji komai Bilal, ka san cewar zuciyata tana da rauni akan Kanka ko? Ka san yadda nake ji a duk lokacin da ka kasance da ni ko? Ba da kuzari, ba da ƙarfin da zan iya yi maka hukunci Bilal, saboda zuciyata ba za ta iya jure hakan ba. Na gano hakan ne lokacin da muka nisanci juna na wata 6. Na yi ƙoƙarin in nusar da zuciyata ta haƙura da kai, amma san bugun zuciyata da numfashina kullum kicikicin faɗa suke yi da juna akan soyayyarka. Soyayyarka ita ce numfashina, ita ce bugun zuciyata. Duk da ƙasan zuciyata ina jin raɗaɗin amanata da kaci, ka kasa sanar min da kai wane ne. Me yasa ka ki sanar min da kai ɗin aminin mijina ne? Sai da ka shayar da ni soyayyarka ta hanyar bani kulawa da kusanci Bilal. Hawaye ne ke zuba a idanuwanta. Jikin Bilal ne yayi sanyi, ya ce ban ci amanar ki ba. Na yi hakan ne don in ceto ki daga faɗawa halaka da tarkon ƙawarki, don na daɗe da fahimtar Ramla tsunduma ki take sanyi a halaka Jidda. Ɗago manyan idanuwanta ta yi ta ɗora masa ko ƙiftawa ba ta yi, ma'ana dai tana son ƙarin bayani. Gyaɗa kai yayi ya ce ƙwarai kuwa, abin da ya sa na kusance ki a lokacin zuciyata da ruhina da idanuwana sun rufe akan ƙaunarki, domin na daɗe da sanin hotonki a Instagram da Abdullah ya posting. Na so in yi yaƙi da sheɗan a lokacin, amma kururuwar sheɗan da ta iblishiyar ƙawarki ya sa ido na ya rufe na faɗa soyayya da matar aure. Tabbas na yi laifi, na shiga hurumin aure, amma kuma na yi haka ne gudun kar ta haɗa ki da wani bayan ni. Matuƙar kika san ni aminin mijinki ne, ba za ki saki jiki da ni ba. A halin da kike ciki na buƙatar namiji da soyayya, da wani ne ba ni ba, da tabbas zai yi nasara a kanki, zai iya kai ku ga aikata masha a wa iyazu billah. Don haka na yi ƙoƙarin in gina ki akan soyayya ta yanda zan kautar miki da hankali akan kula wani bayan ni Jidda. Sannan ina miki albishir da ko kin san Ramla bidiyo ta yi mana lokacin da nan ya kwashe komai ya faɗa mata da yanda suka yi da Jidda da wayan da ya yi mata a wajen Black. Ja da baya Jidda ta yi ta faɗa kan kujera ta dafe kanta saboda jiran da ke ɗibarta. Rufe idonta ta yi baki ɗaya saboda damuwa da tashin hankali ta shiga ciki. Tabbas Bilal ya yi mata laifi, amma yana da ƙwararan hujjojin da ya dace ta yafe masa. Hakika Bilal shine mai son ta tsakani da Allah, ba Abdallah da ya yi ƙoƙarin jefa ta cikin halaka ba. Tabbas da Bilal ne hakan ta faru ba zai yi saurin yanke hukunci ba ba tare da bincike ba. Abdallah ba masoyi ba ne, Abdallah ba mutumin da za ta zauna da shi ba ne. A halin yanzu ta ji Abdallah ya ƙara fita daga rayuwarta saboda baya son ta, shine silar komai duk da tana da laifi ita ma. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.